Goye kowane na gurin Allah. Aka samu sama da mutum 80 suka zo suka yi wannan. To sai ka Abu Dan Malik radiyallahu anhu da ya zo sai ya Rasulullah, ba ni da hanzari, ina da lafiya da ƙarfin jiki da kuma uzuri, na tanadi abin hawa da makamai sama da inda na taɓa tanada a kowane yaƙi, amma haka koren ƙura ta kama ni kawai ban je yaƙi ba, saboda haka sai abin da Allah ya yi da ni. Sai Annabi alaihi salatu wasallam da shi, to tashi je ka. Yace kada wanda ya sake ce masa ta tafar balle a sauƙi, na yanke shi daga hudda da kowa, kada wanda ya ƙara hudda da shi, matarsa ma kar ta ƙara kula shi kuma ta tafi gidansu. Shikenan abu ya faru. Su kuma inda za a Annabi alaihi yanke magana ta a ƙyale, shikenan kawai sai suka zartar. Nan da nan waɗansu suka koma suka bi shi suna ce masa kayi kuskure, ga waɗansu can sama da mutum 80 sun yi rantsuwa sun ce da shi suna da hanzari, sun yi ƙarerai kuma ya karɓi uzurinsu har ma ya musu istighfari, amma kai ka zo ka faɗi wannan, gashi abin da ya biyo bayan ka. A je a roƙe shi man alfarma ya ce matarka ta zauna, sai ce a'a ni ina da ƙuruciya, ƙarshen ta in aka je aka yi wannan zancen ma a ce matar ta saku, sai ya ƙi. To sai ya tambaye su, wai kai ni ne na wannan ne ni kaɗai? Sai suka ce masa Hilalu ɗan Umayya ya yi wannan, Muraratu ibn Rabi ya yi wannan. Sai ce dukkaninsu sun je Badar, fihi ma uswa, za a iya koyi da su, abin da suka yi za a idan haka ba zan canja ba, sai dai duk abin da zai same ni ya same ni akan haka, tunda waɗannan sun riga ni to na tsaya akan abin su. Da a ce ba a samu wani daga cikin irin wannan yayi ba, wataƙila sai in gane cewa ko kuskure ne na canja. Sai ce ba zai canja ba. Shine sai suka samu kwana 50 a wannan su ukun, sannan da asuba aka yi kira cewa Ubangiji ya musu afuwa. Shine aya ta sauka a nan cikin suratul Tauba, laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansari allazina tabauhu fi sa'ati al-usrati, har aka zo inda Allah ya ce wa ala thalathati allazina khulifu, ta ka hada da ukun da aka dakatar aka daina mu'amala da su. To shi yasa ake kafa hujja da abin da waɗannan mutane suka yi, domin mutanen kirki ne, akwai abin koyi a gurin su. Sai ya ce yusuna biman yahdurhum inda al-mauti, suna wasiyar wanda zai halarce su lokacin mutuwa, domin lokacin mutuwa lokaci ne mai haɗari, saboda duk shedan yaƙin da yake ana haihuwar mutum, shedan zai zungure shi ya ce mun sa kafar wando ɗaya da kai daga yau, kuma gaba ba zan ƙyale ka ba. Dan shedan ba zai bar mutum da gaba ba sai ya gan shi a wuta. Kullum yana yin iyaransa, yana yin iyaransa, ya ga ya halaka mutum, ya rusa shi, ya hana shi abubuwa na alheri, komun yau komun kankanta su. To duk abin da shedan yake la'ada ne, ran da aka zo mutuwa ranar shedan yake tashi tsaye, domin idan sa'ad da za a zara rai mutum ya fita daga duniya da imani, Allah ya hore mana a sa mu dace. To in dai mutum ya fita da imani to ya karye shedan, yaƙin shedan bai nasara ba, domin ko da zai shiga wuta to ba zai dawwama ba. In kuwa a wannan lokacin aka fita daga duniya ba imani, to shedan yayi nasara, nasallallahu salamatu wal afiyatu min zalika. An samu hatsari kenan, mutum yayi tsaye da ba zai kara arziki ba, shedan ya karya shi. To don haka a daidai lokacin mutuwa, a lokacin shedan yake tashi tsaye, dukkan makamansa da duk dabarunsa na yaƙi a lokacin zai zo ya zube su, domin a lokacin yake so ya samu nasara. Haka mutum shi kuma a lokacin buƙatar taimako yake yi. Daga cikin taimakon da zai samu na farko shine ayyukansa na gari. In yana da ayyuka na gari zai samu taimakon Allah subhanahu wataala, amma in yana sabo to a lokacin shi umancin sabo zai zo, sai Allah ya kau da kansa ya janye mala'iku, sai ya bar wannan saban ya cutatar da shi, kawai sai shaidan ya karya shi. In aka yi rashin sa'a ya mutu ba imani, ya khatimatu su'i al-kubra, nasallallahu salamatu wal afiyatu min zalika. Kuma in yi karamar sa'a shine ya khatimatu su'i as-sughra, ya karamar mummuna cikawa, wannan da imanin amma ya samu wayansu abubuwa da suka yi masa shamaki daga Allah. To in ya shiga cikin kalla innahum an rabbihim yawma idhil lamahjubuna, to sai ya shiga cikin summa innahum lasalul jahim, sai ya miliyoyi a wuta. To don haka gurin yana da hatsari, ake neman Mutum ya wasiyar wanda zai halarci gurin mutuwar domin a yi muwafaka, ya tsare ka'idojin sunna, ya zama na kirki ne shi. Lokacin Allah za a komawa a tashi tsaye a gaya za a yi a taimaki wannan don ya fita daga wannan duniyar da imani. Mutanen kirki in sun ga mutum yana hararamin mutuwa ba sa kuka, ba sa tsoron mutuwar tasa, ba kuma ta damunsu. Abu ɗaya ne yake damunsu, yaya za a yi cika da imani. Shi kaɗai yake damun mutanen kirki. Za a ga su ruɗe, sun fita daga hayyacinsa, ba wai za su rabu da shi ba, a'a, ya za a yi fita daga da duniya da imani, domin a nan ake arziki ko na ake siya. Za ka sake wasiya wanda zai zo gurin, in ya zo ya halarta zai tasbitin su akan imani, kuma zai dinga talqini na kalmar shahada. Ba ca zai dinga cewa da shi ba ce ne la ilaha illallah, ba a faɗar haka, saboda kar a yi masa mummunan zato. Wataƙila a lokacin yana yaƙi da shaiɗan, yana cewa da shi ce ne wa Allah kaza, ce ne wa Allah kaza, yana yaƙi da shaiɗan. Wataƙila har a ji maganar a fili ya ce ba zan yi ba, sai su ɗauka wataƙila la ilaha illallah yake cewa ba zai ba. In ya mutu haka sai a yi masa mummunan zato. Don haka ba a cewa ce ne, sai dai kawai in an jima a ce la ilaha illallah sai a yi shiru. In an jima sai a sake cewa la ilaha illallah sai a yi shiru. In an jima a ce la ilaha illallah sai a yi shiru. To wataƙila sai ya faɗa, amma ya faɗa ba ta halarto masa shi kenan. In ya mutu an samu abin da ake buƙata. To suke wannan. Sannan Mamman ya ga siluhu, kuma suna wasiya ga wanda zai musu wanka ya kiyaye sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen yin wankan. Wa man yusalli alaihim, kuma suna wasiyar wanda zai musu sallah, a kwantar da su, a sa su a gaba zo yi musu sallah, kamar yadda na faɗa a wancan makon lokacin na Aisha radiyallahu anha ba ta da lafiya, tana kukan rashin lafiya. Annabi alaihi salatu wasallam ke ce mata, kukan me kike? Idan mutuwa kike ni zan wanke ki da hannuna, kuma in zo ni zan saka ki a gaba in sallace ki. Sai ta fashe da kuka ta ce ko yanzu ta zo ni maraba nake, tana farin ciki hakan ta samu. Yulhiduhum, da wanda zai saka su a cikin lahadu, wato cikin fake. Shi lahadu kabari ne wanda ake masa ya a bangon alƙibla, shine lahadu. Ba irin wannan da muke ba, wannan da muke sunansa shiƙu, shiƙu wanda za a yi yar a tsakiya, in kai haka za ka leƙa ka ganta, shiƙu kenan. Lahadu ku shine wanda ake yin yar a bangon alƙibla, in an haka sai a rarake a rarake a yi wani gida haka daga cikin lungu ɓangaren alƙibla. To in an zo mutum ciki ake saka shi, in an saka shi kuma sai a tsakko bulalluka sai a kare shi kawai, shi kenan. Shi yasa za ga ana cewa wata labina, shi labinar a jikin lahadin ake saka ta, dan shi yana daga ciki. A nan ƙasar ba a fiye yin haka ba sai guraren da kura take. Saboda in an binne mutum kura takan je ta tona ta sa kafa ta fito da shi. Kamar aka saka shi a lahadu wanda da Hausa ake ci da shi fake, to in aka saka shi a ciki in ta huda sai ta kurtawa, ba za ta san inda yake ba, yana cikin wannan cikin ramin dan ɗakin da aka yi masa, kuma an sa bulalluka an toshe shi, shikenan. Irin sa aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yawan ƙasashen Laraba dai shi shine lahadu. To shine ne yake cewa man yalhaduhum, da wanda zai sa shi a cikin lahadu ko ya saka shi a shikku, wanda zai saka shi a cikin kabarinsa ya kwantar. To shi ma mutum yakan yi wasiya cewa wani ne zai saka ni a cikin kabari min ahli alkhairi was salahi, daga ma'abota alkhairi da kuma salahi gyara, sai saka mutum a ciki. To wannan haka akan yi. Wata rana lokacin da 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta rasu, aka je da safe makabarta, ga Annabi alaihi salamu ga sahabbai, da aka zo za a saka ta a kabari, Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce da sahabbai, a cikin ku waye a daren jiya bai kusanci iyalinsa ba? Sai Abu Talhat al-Ansari radiyallahu anhu ya ce, a ana za ya Rasulullah. Sai ce, to kai zaka saka ta. Sai Abu Talhat al-Ansari ya saka shi, ya sa shi ya saka ta a kabari. Sai da ya tambaya waye bai kusanci iyalinsa ba, ya ce ni ne. Sai ce to ɗauke ta kasata, saboda mace ce.
An ce tarbiyya ce ta Annabi alaihi da kuma lura ya ɗora mutane a kai cewa ya mace irin yadda Allah ya saka sirri na ƙauna tsakaninta da ɗa namiji ba ƙarami ba ne. Ko a wannan muhallin wani abu zai iya shiga zuciyar ɗan adam, amma idan bai kusanci iyalin ba wannan matsala ta ɗan yi nisa a cikin tunaninsa. Amma a daren ya yi ya sadu da iyali, wataƙila akwai wanjin wannan tunanin tare da shi ya iya zuwa masa. Nan su ce sai wanda bai sadu da iyali ba ya ɗauke ta ya saka ta. To mu in muka zo nan ba abin da muke kulawa, kawai sai dai a zo a yi ta hauma hauma, kowa ya zo ya kama, duk ma wanda yake da hankali da yanda za a yi sai ya koma gefe ɗaya, a bari a yi ta hauka, a yi hauragiya, a gama cikin rashin nutsuwa. A haka za a tashi wani gurin har da doke-doke har kaye ake a bakin kabari, inda ba daidai ba ne al'ummar musulmi mu zama muna wannan. Sannan daga cikin sunnar Annabi alaihi salatu wassalam, idan aka zo makabarta kafin a gama a saka gawar, in dai akwai aikin da za a yi ba a gama ba, to wa'azi ake. Annabi alaihi salatu wassalam wa'azi yake a gura, ya tunasar da mutane lahira saboda gaba ce. Wurin da yi musu wa'azi, ya musu wa'azi a makabarta, sai suka ce Rasulullah, afala na takilu, ya zo ma dogara da abin da Allah ya rubuta mana batun da ka ce kowane mutum tun yana cikin mahaifiyarsa an rubuta masa makomarsa ta ƙarshe ɗan wuta ko ɗan aljanna, ba ma dogara da wannan bin miƙe kafa. Sai ya ce imalu kullum muyassaru lima khuliqa lahu, kowa ya tashi ya aiki. Kowane makhluki Allah yana hore masa ne abin da ya halicce shi saboda shi. In ya halicci mutum saboda aljanna sai hore masa ayyukan tafiya aljanna, in ya halicce saboda wuta sai hore masa danyen aiki kawai shikenan. Yace ku tashi ku yi aiki. In ka ki ka miƙe kafa to saboda mutum ya zama gungumi can zai tafi. Saboda haka a makabarta yi musu wannan magana. Wannan yana cikin duk abin da ake kulawa da shi. Sai a shek ya ce wala yan bagit tasahulu fi zalika, bai kamata a yi sakaci a cikin wannan lamarin ba. Duk musulmi kar ya sakaci gurin wanda inda ajali zai zo, suwaye za su zo kansa, suwaye za su yi masa wanka, suwaye za su yi masa sallah, suwaye za su kashi a kabari. Yace ba a sakaci a wannan, kowa da kamata yi da kansa ya nema wa kansa wannan. Kuma idan akwai wanda zai sa san bai san abun ba, to shi zai nuna masa yadda za, in babu yi wasiya ga wanda isa ne cewa in ta Allah ta kasance kai za ka tsaya ka tabbatar an mun daidai da yadda ake so, shi kenan. Yace ka yi suka ce a wannan. Wa kaza man alima annahu in mata yunahu alaihi, haka nan wanda isan in ya mutu za a yi masa kyara. Kyara shine kukan mutuwa, a tashi a yi ta kuka, ana ta faɗuwa, ana ta wayowa na kaza ya mutu, na kaza. Shi ma inda ya san za a yi masa na shine niyaha. To shi ma yusi bi man'ihi qabla mautihi, shi wasiyar hanawa kafin ya mutu. Ce in na mutu kada wanda i kuka, irin na ai kururuwa, daga dora hannu ka a fada ana birgima. Sai ga mace ta taho daga gidan mijinta ko daga wani guri sumi sumi shiru tana tafiya, wadda ta hango gidan da ake mutuwa kuma sai ta dora hannu a kan kuma wai ita ce kaunarta da wai mamaci, sai ta shigo da kuka kuma tun daga ƙofar gida za ta fara timami, tana faɗuwa tana faɗuwa, ana ba ta haƙuri. Ba daidai ba ne wannan. Abin da ake iya kuka na shari'a shine ta yi hawaye. Hawaye ake. Lokacin da Ibrahim ya rasu al-Mu'azzam radiyallahu anhu, Annabi alaihi yana hawaye, sai ya ce zuciya tana bakin ciki, ido kuma yana zub da hawaye, harshe ko baya faɗar komai sai daidai da shari'a. To haka ake, mutum zai ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yi abubuwan da zai faɗa. In zuwan aka ce wannan ya rasu, kamar yadda Abu Salama ya rasu, yana rasuwa aka ce Sula ya cika, sai ce Allahumma ghafir li Abi Salama warfa darajatahu fil mahdiyyin waj'al kitabahu fi illiyin wa khalifu fi aqibihi fil gabirin wa ghafir lana wa lahu ya rabbal alamin Allahumma nawwir lahu fi qabrihi wa salahu fi. To haka ake ci ana cewa wani ya rasu, to wannan ake masa. To mutanen kirki suka san wannan, za su roƙi Allah nan da nan a ɗauran a tafi da shi illiyuna, sai ya samu nutsuwa. Sannan an ɗauki Ubangiji a cikin illiyuna ɗin ma waɗanda suke Allah ya zaɓa yi musu wannan, an ce Allah ya ɗaga alƙadarinsa a cikin shi zama ya fi sauran.
Wa rafa'a darajatahu fil mahdiyyin wa ja'al kitabahu fi illiyin wa khalu fi aqibihi fil gabirin. Duk abin da ibari a duniya, to Ubangiji ka gaje shi, ka riƙe masa komai. Sannan ga fillana wala ku ya rabbal alamin, kai gafara gare shi, kai gafara gare mu ya ubangijin talikai. Sannan Allahumma nawwir lahu fi qabri, Allah ka haska kabarinsa, wa fsah lahu fi, ka kuma yalwata masa kabarinsa kai samu kunci. To haka ana cewa da annabi sun Abu Salama ya rasu, wannan kalmar ya faɗa, shikenan an gama masa alheri. In halarta irin wannan abubuwan ake ce, to kar a yi sakaci a wannan, kuma a hana yin kuka. To amma idan mutum ya san bai san za a yi masa ba ko bai ce a yi ba, idan aka yi to ba shi da laifi. Muka karanta hadisai, ka karanta cikin Muwatta Malik, zaga yadda Annabi alaihi salam ke cewa kukan da masu rai suke wa mamaci yana ƙara mara azaba. To hadisin ba kalmar zahiri kawai yake nufi ba, akwai manufa. Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗi wannan a yanda Larabawa suke a jahiliya, cewa gatan mutum shine in ya mutu a fasa ai kuka. Idan mutum ya mutu ai kukan mutuwa shine niyaha. To ɗan gata kenan, a kuma kyakketa riga, a yayyaga wannan, a yayyaga aljihu, amma marukunci, to wannan shine gatansa. To don haka kowa in zai mutu sai ya wasiya, in ya mutu ai wannan kukan. To haka suke. Sarfat ibn al-Abd ya ce idza mutu fan'ini bima ana ahluhu wa shuqi alayya al-jayba yabnata ma'badin. Yana wasiya a kekketa riga ai kuka so da nuna shi dan gata ne. To da musulunci sai ce ya hana, amma a ran da Annabi alaihi ya hana wannan sai a Uhudu. A Uhudu aka yi ɗauki ba daɗi, sahabbai 70 ran da suka yi shahada. Aka da Madina ko ina kuka aiki, duk gidan da aka sani a Madina kuka ake, zo da wani babba ya mutu ya yi shahada. Annabi sun ya zo Madina ya ji ko ina ana kuka, shi kuma ga babbansa Hamza ya rasu a shi ba ɗan garin ba ne, ba inda ake kuka saboda shi. Annabi sun yi hawa sai ce lakin Hamza la bawakiyala, Hamza ba shi da wanda zai kuka saboda shi. To a ran nan Allah ya haramta kukan mutuwa, ran nan Allah ya haramta shi. Dan annabi ya bakin ciki, yace shi nasa ba shi da kowa a garin, amma su kowa da nasa ana ta koke koke, sai da kansa yace lakin Hamza la bawakiyala. To sai Allah ya haramta kukan mutuwar gabaki ɗaya, ya zama na an haramta shi ba a yi. To dan mutum ba shi yace a yi ba, to duk wanda mutanensa za su yi kuka a kai ba zai shafe shi ba, domin la taziru waziratun wizra ukhra. Amma in shi yace a yi, ina da laifi. Da kuma nan da Shehu ya faɗa, in ya san za a yi bai hana ba, ya yi wasiya a kai, ya yi nahyu anil munkari ya bari, ya zama sharikuhum fil ismi, ya zama abokinsa a ya tarayya da su cikin zunubi, nan ma zai hana. Ya ce wa illa in bai hana ba fa huwa sharikun fil ismi, ya zama abokin tarayyarsa a cikin zunubi. Falyajtahid, to sai iya ƙoƙarinsa akan yadda zai ga ya hana wannan. Wallahu al-muwaffiqu lis-sawab, Allah shine mai gama da katar zuwa abin da yake shine daidai. To a ɗan nan gurin abu ɗaya ne kawai ya kamata mu ja hankalin junan ma'anan, shine mu yadda cewa wasiyan nan a tsarin musulunci tana da muhimmanci. Idan mutum ya yi ta, kada 'yan uwansa su yi baris da ita. Shi wanda aka yi wa, wani ba zai iya fitowa ya ce ni tun da aka mun wasiya sai na yi kaza ba. Dole sai 'yan uwa sun tashi sun zartar, sun ce ai yayi wasiya, mu ne masu zartar da wannan wasiyar, sannan a zo a yi wannan abun. To wajibi ne sai an sami irin wannan. Amma yan uwa ba su damu ba, mutum zai yi wasiya yana mutuwa shikenan sai su watsar, ba za su kira wanda duk ishe iya wannan abun ba, abin da ya dame su, ko in ya zo gurin ko su shiru su rabu da shi. To an yi haka an cuci shi mamaci, an kuma saba masa, gobe alƙiyama kuma sai an yi shari'a da shi, domin ba zai bar haƙƙinsa ba. Haƙƙinsa ne a cikin musulmi a yi mar wannan. Sannan idan ya zo mutuwa, in yana da wani abu da zai faɗa, na wani abu da zai bari a baya, na wani jawabi da yake so zai yi, na wani alheri da yake so zai waɗansu, to wajibi ne a lokacin in yayi waɗanda suke da rai su riƙe.
In ma rubuta za a yi, za a rubuta. In suka ga lokacin da yake wasiyar zai yi wani abu ba daidai ba, to sai su gyara masa. Sai sallaki zai fa man khafa min musin janafan aw isman fa aslaha. Yayi wani abu da ba daidai ba a wajen wasiyar, ya zo zai yi wasiyar sai zama ya sabawa wata ka'ida ta musulunci a wasiyar, sai su gyara kawai. Ko ba sai da shi gyara ba, in an ya gama faɗa sai su mai da ita daidai da inda shari'a take so. Shi za ke zan a samu wanda ya san abin da yake izo gurin, saboda lokacin wataƙila mutum zai ruɗe in yi abin da ba daidai ba sai ya tafi ba bisa daidai ɗin ba, ya bar hukuncin da shari'a ba haka ta ce a yi ba. To wanda yake da rai yake gurin ya san abin sai ya gyara, tunda wani ya ce fa aslaha, sai ya gyara akan wasiyar, ba laifi a kansa, ba wani abu ya shigar na son zuciya ba. To haka ake yi, kuma ake son mutane su yi ƙoƙari su zartar. Shi yasa ko zuwa ake aka ce an rasu za a yi sallah, akan tambaya cewa ba wasiya, in babu kowa sai ya masa, in ko ya wasiya to sai a kyala wanda ya masa wasiyar, sai zai masa in amkanal halu, in hali ya. Amma wanda ya wasiyar baya gari ko baya ƙasa, ina wani guri nesa, to wannan kuma Allah ya sani, sai a yi masa sallah akan haka. Kuma shi wanda aka yi wasiyar sai a sana, kuma Allah ya san cewa ba danne masa haƙi akai ba kuma kinyi akai ba. Wannan shi ake kulawa da shi. Alfasalu ashiru, fasali na 10, fi ma yura'i jami'ul muslimina li akhihimul muslima, yana magana ne cikin sha'anin abin da dukkanin musulmi za su kiyaye shi saboda ɗan uwansu musulmi iza mata, idan ya cika. Wannan fasalin akan wannan zai magana abin da yake kan al'ummar musulmi. Saboda haka sai ce taƙaddama, ya gabata a cikin fasalai guda 9, shine annahu yanbaghi an yakuna ibtida'ul insani, cewa maganar da aikin ya kamata farkon rayuwar mutum ta kasance ala ahsanil halati, a bisa kyakkyawan kyawawan halaye. Idan aka zo tun daga zaɓa masa mahaifiya, wannan ahsanul halati ne, a zaɓa masa mahaifiya ta gari, domin annabi alaihi salam ya ce takhayyaru linadfikum fa innal irqa dassasun, ku zaɓi inda za ku ɗiga ɗigon ruwanku wanda Allah zai yi halitta da shi, domin al'irku da sas ɗabi'a na so take. To a zaɓawa ɗa mahaifiya ta gari, sannan kakansu kuma na wajen mahaifiya ya zaɓa wa jikokinsa uba na gari, wato shi ya yi wa kansa sirki mutumin kirki. To in aka samu wannan kakanni na wajen uwa sun yi zaɓen miji wanda annabi alaihi salatu wassalam ke cewa idza atakum man tardawna dinahu wa amanatahu fazawwijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Duk wanda ya zo neman auren yarku ku kula da abu guda biyu. Idan ya zama tardawna dinahu, kun amince da addinin sa, yana da kula da addini, wa amanatahu kuma yana da riƙe amana, annabi alaihi salatu wassalam ya ce fazawwijuhu, to ku aurar masa ya. In kuma kuka ƙi, ta kun fitnatun fil ardi, fitina za ta kasance a doron ƙasa, wa fasadun kabir, da kuma ɓanna wacce take babba, ita ce za ta faru a duniya. Kaga nan an nuna mana a auri mace ta gari, a auri kuma namiji na gari. To in an samu wannan, zaka tarar a Qur'ani Ubangiji subhanahu wata'ala ya mana bayanin yanda mutane suka yi na kirki, Ubangiji ya kula da wannan kirkin nasu izan ga kishin wato zuri'arsu. Ya gaya mana yadda wata baiwar Allah ta yi da tarke da ciki, sai ta ce rabbi inni nazartu laka ma fi badani muharraran, Allah ne maka bakance abin da yake cikin nan nawa na bashi naka, in aka haifa ni zan janye in haƙura da mu'amala da cin gajiya ta kaina, na bar maka shi hidima gare ka. Amma da ta yi wannan saboda kyakkyawan hali ne, Ubangiji ya ce fa taqabbalaha rabbuha bi qabulin hasani. To ta haife ta ce rabbi inni wada'atuha unsa wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa zakara akal unsa wa inni sammaytuha maryama wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Saboda kirki, a lokacin da aka feta aka nema mata tsari daga sharrin shaytan, Zuri'ar da za ta haifa ma har ya zuwa wani lokaci su ma nan take aka kawo su a ciki aka yi musu wannan addu'a. Ubangiji saboda wannan alherin ya ce fata qabbalaha rabbuha, ubangijinta sai ya karɓe ta. Wa taqabbalaha rabbuha, ko Allah ya karɓe ta, sannan wa ambata hana batan hasana, ya kuma raya ta rayuwa kyakkyawa, sannan wa kafalaha Zakariya, ya kuma kallafa wa Annabi Zakariya alaihi salamu cewa shi zai kula da ita. Nan take kaga abu ya fito ku ta samu albarka, har ta ba shi a Zakariya alaihi salamu mamaki cewa in ya zo gurinta sai ya ga abincin damuna a lokacin rani, sai ga na rani a lokacin damuna. Ce anna laki haza, qala huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Wannan yasa Annabi Zakariya alaihi salam ya shiga izina, ya ga tunda Ubangiji yana kawo abin da mutum yake da buƙata zamanin rani kuma abin na damuna ne, yana kawo na damuna lokacin rani, sai ga shi ma duk da tsufansa in ya roƙi Allah ya bashi da sai bashi, shi ne addu'a kuma Ubangiji ya bashi da. Ka Qur'ani ya ga mana yanda mace ta kirki take, Ubangiji yakan karɓi abin da ta nufa da shi kuma yi masa wannan. Kaga inda Allah ya yi. To sannan Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ya gaya mana tafiyar da Annabi Musa alaihi salatu wassalamu suka yi da wani bawan Allah managarci. Suka je wani gari suka nemi a ba su masauki aka ƙi. Da aka ƙi ba su masauki shikenan sai suka tafi, sai katanga za ta faɗi, sai wannan izo ya gyara. Sai ce laushi ita lattakatta alaihi ajra, yadda ka sani sai an yi tsada da su sun biya, mutane suka ƙi saukar mu. Sai ce na gaya maka kaka dinga tambaya ta akan da na yi. A ƙarshe ce to za mu rabu. Sai to wurin fassara maka abubuwan duk da suka gudana. Ya fassara masa abin da ijawo ya fasa jirgin ruwa, ya fassara masa abin da ijawo ya kashe wani ƙaramin yaro, to kuma ya gaya masa abin da ya sa ya kare wannan katangar ya gyara ta. Sai ya ce ita wannan katanga tana ta tahu wato ta wa'yansu yara ce, yaran waɗannan wa kana abuhuma salihan, mahaifinsu mutumin kirki ne. Saboda wannan kirkin nasu aka gyara wannan katangar, aka hana yanda za ta faɗi akwatinsu na kuɗi ya fito a kwashe kafin su girma. Kaga a nan gurin Ubangiji subhanahu wataala nan kuma mahaifi ya faɗa. Kaga ashe mahaifi shi ma yana da wata rawar gani da yake iya takawa in an yi wannan abin Allah zai zama da abin ya zama na kirki kuma ya kula da ita wannan zuri'ar, kamar yadda can ya faɗi ita kuma mace wanda ita kuma ta taka rawar gani aka yi haka. To in aka haɗa shi fa kuma nan kaga shi ma haka za a yi. Kaga shi ma da aka zo yaron da aka kashe sai ce fa kana abawahu mu'minaini fa khashina an yurhiqahuma dughyanan wa kufra fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqraba ruhuma. Ko to Ubangiji ya masa wannan, an ce ya canja musu din, sai ya ba su ya mace wacce ita kuma sai da ta haifi annabi 11. To kaga nan an faɗi inda mutanen kirki guda biyu suka haɗu, ga inda Allah yake idan mutum ɗaya.